بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قد أفلح المؤمنون.
Lalle muminai sun rabauta.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Su ne waɗanda suke kaskantar da kawukansu a cikin sallolinsu.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Su ne masu bijirewa ga dukkanin abin da yake mummuna na daga zance.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Su ne masu ba da abin da yake na zakka da haƙƙin da Allah ya ɗora musu.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne masu kiyayewa ga farjojin nan nasu.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Ba sa aukar da farjojin nan nasu sai a bisa matayensu ko abin da hannunsu ya mallaka na bayi. Hakika su ba ababen zargi ne ba cikin zuwa musu.
فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Duka wanda ya nemi abin da yake koma bayan wannan, ko matansa ko kuma bayinsa, to waɗannan su ne masu yin shishigi.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Su ne waɗanda suke kiyayewa da alƙawuransu da amanoninsu.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Su ne masu kiyayewa kan sallolinsu, suke ba da su cikin lokatansu.
أولئك هم الوارثون.
Waɗannan su ne magada na gaskiya.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Wanda su ne suke gadon aljanna firdausu, sannan masu dawoma ne cikin ta, babu nan da za su fita. Allah ya sa mana cikin su.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Wallahi Allah ya ce mun halicci Annabi Adamu daga diddiki na yumɓu.
ثم جعلناه نطفة في قرير مكين.
Sannan muka sanya zuriyarsa ruwan maniyyi a cikin matabbata amintacciya.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما.
Sannan muka mai da wannan rufa ta koma ta zama gudan jini, muka mai da gudan jini ya zama tsoka, muka mai da tsokan nan muka sanya mata ƙashi a cikinta, sai muka tafatar da ƙashin nan nama a samansa.
ثم أنشأناه خلقا آخر.
Sannan muka faru mutum a cikin wata sabuwar halitta da busare a cikinsa.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Kai lalle Ubangiji sarkin da yake mafi kyautatawa dukkanin masu halitta ya girmama. Wanda ya fi kowa kyautata halitta in zai halittar shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sai muka sami irsadi a nan yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai koro wani bayani, wanda bayanin nan in ya koro shi to zai cire wani abu. In ya cire wani abun, to kuma kai ma za ka gane cewa ga abin da ya kamata a ƙarasa wannan abin da shi, sai a baka aiki. Da Allah ya gwada wannan gwaninta tasa, halitta daga maniyi zuwa tsoka, zuwa gudan jini, daga jini zuwa tsoka, daga tsoka zuwa ƙashi, daga ƙashi zuwa cikar halitta, cikar halitta zuwa busa rai. Sai ce kai fa tabarakallahu ahsanul khaliqina, sarkin da yake mafi kyautatawan dukkanin masu halitta, iya halitta, tabaraka, ya girmama. To inda aka ce tabarakallahu ahsanul khaliqina ɗin nan akwai wani abu shine halqan, sai ka kawo ka karasa. Eh, halqan. To sai magana ta fito irin ya san in ya baka haka kai da kanka zaka san ga abin da ya kamata ka karasa da ita. Kamar irin da yake faɗa ne a wata ayar cewa wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi, to sai yi shiru, kai kuma sai ka ce wa qabla al-ghurubi. Eh, saboda waye mai mashariqu shine, waye mai magaribu shine. Inda dai ya faɗi magaribu, to kai in bai kama mashariqun ba ka san mashariqun ma nasa ne. In ya faɗi mashariqun bai faɗa ba ka san magaribun ma nasa ne, sai ka ƙarasa masa. Irsadi kenan.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Sannan haƙiƙa ku halittarsa bayan wannan abin da ya muku na halitta, hawa bayan hawa har zuwa samuwa, bayan nan kuma za ku mutu dan yi hisabi gare ku.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Sannan hakika ku za a tashe ku ranar alkiyama don sakamako gare ku.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق.
Wallahi mun halicci hanyoyi guda bakwai a samanku don kai kawo mala'iku cikinsu.
وما كنا عن الخلق غافلين.
Ba mu kasance marafkana gabarin halittu ba, muna riƙe da abin da muka yi na halittar nan, samman nan guda bakwai, ƙasar nan guda bakwai da muka yi su, mun kuma riƙe su. Dan da Allah ya rafkana gabarin su, to rikitowa za su. Saboda haka ya ce yana riƙe da kayansa, sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da yake cikinsu.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض.
Muka sauka muku da ruwa daga sama da gwargwadon buƙatar ku, sai muka zama da shi a cikin ƙasa saboda amfanin ku.
وإنا على ذهاب به لقادرون.
Hakika mu masu iko ne kan mu tafiyar da wannan ruwa ya zama duk ku mutu saboda kishirwa.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Sai muka fara muku da gonakai na inabai da dabinai da wannan ruwa da yake saukowa, muka fara muku da ababen marmari masu yawa da kuke ci daga cikinta.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Da bishiya da ke fitowa daga dutsen Ɗuru Sina'a, take fitowa wato da abin da yake na mai, kuna samun mai daga ciki, shine bishiyar zaitun kenan, wadda take ba ku abin da za ku dinga yin miya da shi a wajen cin abincinku.
نعم. وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Wallahi kuna da izinace izinace a cikin dabbobi.
نسقيكم مما في بطونها.
Muna shayar da ku daga abin da ke cikin cikunansu na nonansu.
ولكم فيها منافع كثيرة.
Kuna da amfani mai yawa da kuke samu daga cikinsu ne, daga fatunsu da gashinsu da namansu da hawa daga gare su.
ومنها تأكلون.
Sannan kuna ci daga namansu.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Kuna ɗora kayanku akan raƙuma, sannan kuna ɗorawa kan jiragen ruwa.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wallahi mun aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya je musu ya ce da su, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku nuna abin bautawa ba shi ba.
أفلا تتقون.
Me yasa ba ku tsoron Ubangiji?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم.
Sai manya-manyan mutane daga cikin mutanensa wanda suka kafirce da shi suka ce, wannan bai kasance ba sai mutum ne shi fa kamar ku, kawai yana so ne ya samu fifiko da shugabanci a kanku.
ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Suka ce ai da Allah ya so abota masa ba zai aiko mutane ba, sai ya aiko mala'iku. Mu taɓa jin a ce a aiko mutum ya zama shi ne manzo na Allah ba a cikin talikai, mu dai a saninmu.
إن هو إلا رجل به جنة.
Suka ce annabi Nuhu bai kasance ba sai mutum ne wanda akwai hauka tare da shi.
فتربصوا به حتى حين.
Suka ce sai sauraro da shi har zuwa ƙarewar ajalinsa.
قال رب انصرني بما كذبون.
Annabi Nuhu ya ce, Ubangiji na, ka taimake ni saboda mutane na sun ƙaryata ni.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Sai muka yi wahayi gare shi cewa ka dinga kera wannan jirgi naka da kulawarmu da wahayi daga gare mu.
فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Daga sanda kaga lamarin nan ya zo, kaga alamar wannan tanderu na ruwa ya fara ɓallar da ruwa, to an fara ruwan tufani kenan. Sai ka shiga a cikin wannan jirgi da kai da duka nau'i biyu, namiji da mace, namiji da mace, da dukkanin waɗanda ka ɗauko ka saka su daga zakuka da dabbobi da tsuntsaye da sauransu, na daga abin da Allah zai kaddara masa rayuwa bayan nan, sai ka dinga sa su a cikin wannan jirgi. Haka ya dinga miƙo hannunsa na dama ya ɗauki namiji, na hagu ya ɗauki mace, yana shigar da su cikin wannan jirgi. To ya zama su ne iyakacin waɗanda Allah ya kaddara za su ci gaba da rayuwa. Sai dai wanda Allah ya wato ya tabbatar da zance a kansa na halaka, shine matarsa da ɗansa Kan'anu, da wanda ba su ba da gaskiya da shi ba.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Karka ce da ni komai akan wanda suka zalunci kawukansu da kafirci, haƙiƙa su nutsar da su za a yi. Allah ya kawo labari ba irin yadda aka saba ganinsa ba. Khurujul khabari an muqtada zahiri shine wato lokacin da za ka ke magana da wanda Yana gaskata ka, to duk abin da za ka faɗa masa baya buƙatar kai masa rantsuwa. Da ka faɗa masa zai yadda, zai gaskata. Matsayi irin na Annabi Nuhu alaihi salatu wasalamu, ai ba shi da buƙatar sai an masa ta'akidi a cikin zance sannan zai yadda. Duk abin da Allah ya gaya masa ai yadda zai yi. Amma sai ya ce masa innahum, innan nan kamar rantsuwa ce, wallahi halakar natsar da su zan yi a cikin ruwa. To me yasa Allah ya masa haka? Ya yi masa haka saboda ba wai dan yana musun cewa Allah zai halakar da su ba. Amma Annabi Nuhu da aka ce za a halakar da su, sai ya samu kansa a cikin tararrabi. Shin jefe su za a yi da tsakon kwani su mutu, ko ku tsawa za a sa mala'ika ya musu, ko ku ruwa ne zai halakar da su, ko ku wuta za a sauko ta ƙone su? To wannan tararrabin da yake ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza, sai aka ɗauke shi a matsayin kamar yana kokonto, sai aka ce innahum mughraquna, hakika su natsar da su za a cikin ruwa.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك.
Idan ka daidaitu da ke da wanda ke tare da kai akan wannan jirgi da kuke cikinsa,
فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين.
Sai ka ce godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da ya tsere da mu daga mutane kafirai, halakar da su.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا.
Ka ce Ubangiji ka saukar da ni a gurin sauka mai albarka.
وأنت خير المنزلين.
Allah kai ne fiye masu saukarwa.
إن في ذلك لآيات.
Wallahi a cikin lamarin Annabi Nuhu da yadda Allah ya masa wahayin ya dinga kera wannan jirgi nasa da halakar da mutanensa, akwai ayoyi, akwai izinace izinace wanda suke nuna girman Allah ga mai tunani a cikinsu.
وإن كنا لمبتلين.
Allah ya ce ko da yake mun kasance muna jarrabar mutanen Annabi Nuhu da aiko musu da wa'azi da kuma halakarwa.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Bayan halakar da su sai muka faru su mutane daban ba su ba.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Sai muka aiko musu wani manzo daban ba su ba, su ne mutanen Annabi Hudu kenan. Ije musu, ije musu, yace da su mutane na ku bauta wa Allah, ba ku da abin bautawa sai shi kadai.
أفلا تتقون.
Me yasa ba ku tsoron Allah ku ba da gaskiya da shi?
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Manyan mutanen da suka kafirce a lokacin Annabi sai na Hudu alaihi salatu wassalamu, suka karyata da gamuwa da Allah a ranar lahira, muka je da su daɗi a cikin rayuwar duniya. Sai suke cewa wannan bai kasance ba sai mutum ne kamar ku, yana ci daga abin da kuke ci, yana sha daga abin da kuke sha daga gare shi.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم.
Kuma wallahi idan kuka dakata mutum irin ku a cikin abin da yake kiran ku zuwa gare shi,
إنكم إذا لخاسرون.
Lalle ku a wannan hali kun kasance taɓaɓɓu kenan.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Dan me zai dinga alƙawarta muku cewa idan kun mutu kun zama turbaya, za a fidda ku kuna rayayyu, kun zama ƙasusuwa, za a sake tashin kuna cikin sabuwar rayuwa?
هيهات هيهات لما توعدون.
Kai wannan ya nisanta, ya nisanta wannan abin da yake muku alƙawarinsa.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا.
Suka ce babu wani abu sai dai rayuwarsu kawai ta duniya, suna mutuwa ne sannan kuma wato suna sake rayuwa da haihuwa idan suka yi ta.
وما نحن بمبعوثين.
Suka ce su ba za ta tashe su ba.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا.
Suka ce Annabi Hudu bai kasance ba sai mutum ne wanda ya ƙaji ƙarya idan danganta wa Allah.
وما نحن له بمؤمنين.
Suka ce su ba za su gaskata shi ba.
قال رب انصرني بما كذبون.
Annabi Hudu ya ce Ubangiji na ka taimake ni dan mutane na sun ƙaryata ni.
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Allah ya ce masa ba da daɗewa ba za su waye gari suna masu nadama kan kafirci su da ƙaryata ka da suka yi.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء.
Sai tsawa ta kama su da gaske suka mutu, muka mai da su kamar tarkace.
فبعدا للقوم الظالمين.
Nisa ga rahama Allah ya tabbata ga mutane masu ƙaryata annabawansu.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Sannan muka faro su tsare kun daban bayan mun halakar da su.
ما تسبق من أمة أجلها.
Babu wata al'umma da za ta rigayi ajalinta, kowace sanda aka kaddara mata mutuwa ta sannan za ta mutu.
وما يستأخرون.
Ba kuma za su iya jinkirtarsa ba.
ثم أرسلنا رسلنا تتري.
Sannan muka dinga aiko manzanninmu annabi bayan annabi a jere a jere a jere.
كلما جاء.
كلما جاء أمة رسولها، كلما جاء أمة رسولها كذبوه.
Duk sanda manzo ya je wa al'ummarsa sai su ƙaryata shi.
فأتبعنا بعضهم بعضا.
Sai muka dinga biyar da shashinsu akan shashi a cikin halakarwa.
وجعلناهم أحاديث.
Muka mai da su suka zama hira, kamar sai dai a ba da labarin an taɓa yin su.
فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Nisa ga rahama Allah ya tabbata ga mutanen da ba sa ba da gaskiya da annabawansu.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون.
Sannan muka aiko Annabi Musa da Annabi Harun da ɗan uwansa.
بآياتنا وسلطان مبين.
Muka aiko su da ayoyinmu da hujjojinmu bayyanannu.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Muka aiko su zuwa Fir'auni da mutanensa, sai suka yi girman kai ga barin imani da Allah. Su Fir'auni din suka zama mutane masu girman kai, wato suka zalunci kansu da kafirci.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Suka ce ta yaya za su gaskata mutane guda biyu, wato wanda dukkaninsu Banu Isra'ila ne, bayan mutanensu ma bayansu ne, su suke dafa musu abinci, wai Annabi Musa da Annabi Harun.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Sai so ta su, sai suka zamo daga ababen halakarwa.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Wallahi mun bi Annabi Musa Attaura dan Banu Isra'ila su samu shirya zuwa gaskiya.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية.
Muka sanya wato shi Annabi Isa dan Maryamu da mahaifiyarsa aya ne su masu nuna ikon Allah.
وآويناهما إلى ربوة ذات قرير ومعين.
Ita ta zama aya ta cewa ga mace ta haihu ba da miji ba, shi ya zama aya ga da an samar da shi ba da uba ba. Muka tattara su zuwa guri wanda yake ma'abocin ɗaukaka, shine Baitul Maqdisi.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
Muka tara su zuwa guri wanda yake maɗaukaki, Baitul Maqdisi, da kuma matabbata amintacciya da ruwa mai kwarara cikinsa. Muka ce musu, ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗan abin da muka halatta muku, sannan ku aikata ayyuka managarta na fulfuli da farillai.
إني بما تعملون عليم.
Allah ya ce hakika shi masani ne da abin da kuke aikatawa.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Wallahi wannan addini shine addinin ku, addini guda ɗaya, addinin Musulunci kenan, kuma ni ne ubangijin ku, inji Allah, ni kadai za ku tsorata.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا.
Sai suka dinga rarraba lamarinsu tsakaninsu, suka zama jama'a daban-daban a cikin kafirci.
كل حزب بما لديهم فرحون.
Kowane yanki yana mai farin ciki da abin da aka bashi.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Ka bar su a cikin wannan magagi na kin ba da gaskiya tasu har zuwa karewa ajalinsu.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Yanzu suna zaton cewa abin da muke taimakon su da shi muka ba su na daga dukiya da 'ya'ya a duniya, suna ganin wannan
نسارع لهم في الخيرات.
Mu ne musu garaje da shi ne a cikin ayyuka na alkhairi. Allah ya ce a'a, ba alkhairi aka ba su ake musu garajensa ba, makarkashiya ce.
بل لا يشعرون.
Wanda ya san cewa makarkashiya ce Allah yake musu, makirci Allah yake musu.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Wallahi waɗanda suke tsorace nan gaba ga tsayawa gaban mahalicinsu, suna tsoron azaban nan tasa.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Wanda ke ba da gaskiya da ayoyin nan na ubangijinsu na Alƙur'ani.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Waɗanda ba sa shirkanta kowa da ubangijinsu a cikin bautarsu.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Waɗanda suke bayar da abin da aka ba su, suke bayar da sadakarsa da zakkarsa da kuma ayyuka managarta suke yi da abin da Allah ya ba su, kuma tare da haka zukatansu suna firgice da cewa ko ba za a karɓa ba. Alkhairin suke kullum, kullum alkhairin suke, kullum alkhairin suke, amma suna tsorace da cewa anya mako Allah yana karɓar wannan alkhairin nasu? Kuma hakika su suna tsorace da cewa za su dawo zuwa gare mu.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
To waɗannan su ne suke rige a cikin alkhairi, kuma su ne wanda suke masu tserewa kowa a cikin aikin alkhairi. Wannan wato ƙololuwar magabatan ne wanda ikhlasi ya kai ya kawo ya kai ƙarshe a tare da su. Wato daga cikin manya-manyan wanda suke ma'abuta wannan mukami irin su Sayyidina Umaru ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, wanda yake cewa wato in ya karanta wannan aya Abin da Allah yake faɗa, ya ga yana yin gwargwadon ikonsa na abin da yake din, amma sai ya fara tsoron cewa anya kuma za a karɓa ko ba za a karɓa ba. To in ya fara wannan tunanin, sai aka ji shi yana cewa wadattu anni shajaratun tuqda, laitani lam ukhlaq, ina ma ba a halice ni ba, ina ma ba a halice ni ba. Ce na gurci a ce ne wata bishiya ce kawai wadda za a zo a sare ta, ba za a tashe ta ta zama tana da wata mas'uliya a gaban Ubangiji ba.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها.
Wannan ayoyi suna cikin abin da suke daɗa nuna mana gwargwadon iko mu dinga ƙoƙarin yin abu saboda Allah, ƙoƙarin ikhlasi. Duk abin da mutum zai dinga ƙoƙarin ya ga iya ikonsa ya yi abin nan don Allah. Yawancin alkhairan da ake yi a yanzu ana ta yin su gwargwadon iko, amma haɗarin da muke ciki shine riya tana shiga cikinsu. Riya tana shiga. Ita ko riya babu abin da Allah ya tsana irinta. Komai kyan abin da ka yi, idan Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya leƙa ya ga abin nan akwai wata manufa a ciki, ba dan Allah kake abin ba, to Allah sai ya shura wannan abu. Saboda haka akwai buƙatar mu dinga jaddada ikhlasi sanda muke abubuwan gwargwadon ikon. Sheikh Usman bin Fodi a irin ƙoƙarin irin wannan ikhlasin, wani lokaci sai a ga ya fito makaranta zai zauna sai ya ba da karatu. Ya zauna kamar zai ce a fara karatu, sai a ga ya tashi, sai ya koma, sai ya shiga ɗaki, sai 'yan mintuna sai ya sake dawowa. In ya zauna sai kuma kamar za a fara karatu, sai a ga ya kuma tashi, sai ya shiga, ya sake shiga, sai irin wannan abin sai ya kamar sau biyar ko sau shida kafin ya fara ba mutane irshadin da zai ba su. Wata ran wani ya tambaye shi, menene haka muke gani Shehu? Sai ya ce wallahi ƙoƙari nake, ƙoƙari nake, ina sake jaddada ikhlasi, sabunta ikhlasi nake. In na zo na ce Ubangiji na niyya zan yi abin nan saboda shi, sai in ga kamar niyyar bata yiwu ba, kamar na sa wani abu, sai in koma, sai in sake sabuwa, sai in dawo, sai in ga dai kamar bata yi ba, sai in sake komawa. Sai ya haka sau shida ko sau bakwai kafin ya fara abin da zai na karatu. Ƙoƙarin jaddada ikhlasin ne. Saboda haka wato isa ba wa kansa da sanda zai karatun ko zai wani abu na aikin alkhairi, sai ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Shehu Usmanu a gurin sa malam ya kwaikwayi ya samu wannan sunnar kyakkyawa. Allah ya arzuta mana ikhlasi, ya ba mu albarkacin mu abotansa.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها.
Ba ma kallafawa ko wace rai sai gwargwadon ikonta.
ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Muna da littafi wanda ke furci da gaskiya. Bayi ba za a zalunce su komai ba, ba za a tauye musu hasana su ba, ba za a ƙara musu a cikin mummunan aikin su ba.
بل قلوبهم في غمرة من هذا.
Bar dai zukatansu sun tabbata a cikin rafkana daga wannan alƙur'anin.
ولهم أعمال من دون ذلك.
Suna da ayyuka koma bayan wancananka.
هم لها عاملون.
Wanda suke yin aiki saboda ita.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Har sai lokacin da muka danƙi shugabanninsu a cikin kafirci, muka kama su da azaba, sai ka ji suna ƙaraji suna kuka.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Sai Allah ya ce da su, ku daina ƙaraji a yau, hakika ku a yau ba za a taimake ku a hana muku azaba ba.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Wallahi ayoyina na Alƙur'ani sun kasance ana karanta su a gare ku, sai kuke juyawa a guje kuna masu girman kai gabaransu.
مستكبرين به.
Kuna masu girman kai da imani da Alƙur'anin.
سامرا تهجرون.
Kuma cikin dare kuna ta hirarraki, kuna ƙauracewa abin da ake faɗa muku na Alƙur'ani, ba ku azantuwa da shi.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Shin ba su bibi gaskiyar Alƙur'ani ba ne, ko ku abin da ya zo iyayensu na farko ne bai zo musu ba?
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Ko ko dai ba su gane manzon nasu ba, su suna inkarinsa ne, suna musunsa.
أم يقولون به جنة.
Wani yayi suna cewa akwai rashin hankali ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah ya ce bar wannan magana, ba magana rashin hankali ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, bar da ya zo musu ne da gaskiya, shine Alƙur'ani, kuma yawancinsu ba sa son gaskiya.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن.
Wallahi da Alƙur'ani ya dakata soye-soyen zukatansu, Na abin da suke so zo a ciki, to da sammai da ƙasai da duk abin da ke cikinsu da sun lalace, saboda su ba abin da suke so in ba shirka ba.
بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Bar dai mun zo musu ne da ambatansu, shine Alkur'ani, kuma aka zo da shi da harshen su da lugarsu, amma su masu bijirewa ne ga baran wa'azin da ake musu da shi.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير.
Ko kana tambayin su lada bisa ida aike ne ya sallallahu alaihi wasallama, to ai ladan da Allah ya tanadar maka ya fi abin da za su baka.
وهو خير الرازقين.
Allah ne fiye yin masu arzutawa.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana kiransu zuwa tafarkin Allah madaidaici, shine addinin musulunci.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira masu ratsewa ne ga barin siradin Ubangiji, ba za su yi tsallake shi ba.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Kuma wallahi da mun rahama gare su, mun yaye musu abin da ke cikin su ne daga tsananin yunwa da suke fama da shi, da sun sake zurfafawa a cikin wannan shishige nasu, suna diri da cewa a cikinsa.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Wallahi mun danke su da azabar yunwa da muka jarbe su da ita, su mutanen Makka, amma ba su kaskantar da kansu ga Allah ba, sannan ba su risana ga abin da manzon Allah yake nema da gare su ba.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Har sai lokacin da muka buɗe musu wata ƙofa daga cikin ƙofofi ma'abota azaba, shine abin da muka sa aka yi musu a daga Badar, sai gashi suna ɗebe haso daga dukkanin alkhairi a ranar.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Allah ne sarkin da ya halitta muku kunnuwa da idan dana da zakata.
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke godiya gare shi cikin wannan.
وهو الذي ذرأكم في الأرض.
Shine sarkin da ya halicce ku a doron ƙasa.
وإليه تحشرون.
Zuwa gare shi ake tashin ku dan ya saka muku.
وهو الذي يحيي ويميت.
Shine mai kashe, shine wanda yake rayawa da busa muku rai, kuma shine ke kashe ku lokacin karewar ajalinku.
وله اختلاف الليل والنهار.
Sassaɓawa na dare da rana, a ga dare ya ragu cikin awoyinsa wani lokaci, kuma wani lokaci wato wuni ya zama shine mai raguwa a cikin lokatansa. Duk wannan Allah ne ke kaddar wannan.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankaltar ayar da ke cikin ta?
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Wanda su kafiran Makka suna faɗa irin abin da kafiran farko suke faɗa wa annabawansu.
قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Suna cewa yanzu idan sun mutu sun zama turbaya, sun zama kasusuwa da suka mutsike cikin ƙasa, za a sake fito da su a cikin sabuwar halitta?
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل.
Suka ce an musu wannan alƙawarin da su da iyayensu tun kafin wannan lokacin.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Suka dinga cewa wannan bai kasance ba sai dai kawai tatsuniyoyi ne irin na mutanen da.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Tambaye su. Tambaye su ƙasa da wanda ke cikin ta na wane ne, in kun kasance kun san amsa ku gaya mana.
سيقولون لله.
Da sannu za su gaya maka na Allah ne.
قل فلا تذكرون.
To ce ne musu yanzu kun san haka, amma dan me ba ku azantuwa?
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Ce ne musu wane ne mahalicin sammai bakwai, wane ne mahalicin al'arshi mai girma?
سيقولون لله.
Za su gaya maka Allah ne mahalicinsu.
قل فلا تتقون.
Ce ne yanzu kun san haka, amma ba ku tsoron hukumarsa kuwa da gaskiya da shi?
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Ka tambaye su wane ne wanda mulkin komai yake hannunsa, wane ne wanda yake kiyaye kowa amma shi ba mai kiyaye shi, in kun kasance kun sani ku gaya mana.
سيقولون لله.
Da sannu za su gaya maka Allah ne mai wannan.
قل فأنى تسحرون.
Ce musu yanzu kun san haka, amma don me ake kawar da ku gabarin ba da gaskiya da Allah din?
بل أتيناهم بالحق.
Har dai mun zo musu da gaskiya ne.
وإنهم لكاذبون.
Hakika su makareta ne cikin abin da suke faɗa.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله.
Wallahi Ubangiji bai riƙe ɗa ba, kuma babu wani abin bautawa tare da Ubangiji.
إذا لذهب كل إله بما خلق.
Inda a ce akwai waɗansu alloli tare da Allah, to da kowane Allah ya janye abin da ya halitta ya tafi da halittarsa.
ولعلى بعضهم على بعض.
Kuma da a ce akwai waɗansu alloli tare da Allah, da an ga shashin su yana yin timbe akan shashi, yau a ce wannan ƙasa ta kai wannan ƙasa hari, wannan ta kai wannan hari. To da akwai wani Allah ba Allah ba shi kaɗai ba, da ba shi kaɗai ba ne, Wanda zai dinga faruwa kenan, na sama ya kewa na ƙasa hari, na ƙasa ya kewa na sama hari, kamar da ake gani yanzu a rayuwar duniya. Duk ƙasar da wato ta zama ta samu ƙarfin soja, ta samu ƙarfin wadata, ta sami ci gaba a wato kayan yaƙi, ba ta iya rayuwa ba tare da yaƙi ba. Ga dai Amerika nan, a cikin shekarun da ta yi da samuwarta a duniya, za a ga shekarun ta kashi biyu cikin uku duk a cikin yaƙi take. Ba ta rayuwa sai da yaƙi, ko ta yi ko ta dinga sawa ana yi. To da irin waɗannan abubuwan ne. Duk daulolin da sai zama sun ƙarfi ba sa iya rayuwa sai da yaƙi. To yau da a ce akwai waɗansu allolin a sama ko a ƙasa, abin da zai dinga faruwa kenan. Na tsoko a tsokano wannan, ya tsokano wancan, wannan ya tsokano wancan. To tun da aka ji shiru, ashe kenan babu wani Allah sai na Ubangiji subhanahu wataala guda ɗaya.
سبحان الله عما يصفون.
Sarki ya tabbatar Allah gabaran abin da suke sifanta shi da shi.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Shi ne masanin abin da ya ɓuya da abin da yake na sarari, ya girmama gabaran abin da suke shirantawa da shi.
قل رب إما تريني ما يوعدون.
Ce ne ya Ubangiji, in ka nuna min abin da kake musu alƙawarinsa na azaba, to gaskiya ne kuma zan gan shi.
رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Ubangiji, in ka nuna min, in ma dai baka nuna min ba, to kar ka sanya ni tare da mutane azzalumai a sanda zaka musu halaka, zaka halakar da su.
نعم، وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
Allah ya ce kuma hakika mu masu iko ne mu nuna maka abin da muke musu alƙawari, ka ga halakawar da za mu yi musu da idanka.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka dinga ije kyakkyawa mafi kyau da abin da aka yi maka wanda yake mummuna.
نحن أعلم بما يصفون.
Mu ne masana da abin da suke sifantawa.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Ka ce Ubangiji, na neman tsari a gare ka daga zungure-zunguren nan na shaidanu da wasu wasan da suke jefawa cikin halittarka.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Ubangiji, na neman tsari daga shaidanu, kar ka bar su su zo inda nake.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansu, bai ba da gaskiya da Allah ba, sai kuma ya ga abin da yake jira sana azabar Allah, sai dinga cewa Ubangiji sake mai da shi duniya, kada a ɗauki ransa a yanzu.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
Zai dinga cewa yana roƙon Allah ya mai da shi duniya ya gyara aikinsa, don ya aikata aiki kyakkyawa akan abin da ya sakaci bai aikata shi a duniya ba.
كلا.
Allah sai ya ce masa ina, kalla, ba kuma duniya.
إنها كلمة هو قائلها.
Wannan kalma ta rabbi irji'uni kalma ce kawai wanda shi ke faɗa ta, ba ta da wata fa'ida a tare da shi.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Mun sanya masa mai tsarewa wanda zai hana shi komawa duniya har sai ran da za a tashi bayi.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Ran da aka yi busa cikin ƙaho, busan farko ko na biyu, a ran nan ba magana wata nasaba da za a dinga ambatawa tsakaninsu da za su dinga alfahari da ita, ba kuma tambaya irin abin da suka saba suna yi a duniya, a kawo abu iri kaza, a kawo abu iri kaza, babu wannan, kowa ta kansa yake a wannan ranar.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wanda ma'aunansa ya zama sun nauyaya da hasanarsa ya zama ta ja, to waɗancan ka su ne ainihin marabauta, Allah samu daga cikinsu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Wanda kuma ma'aunansa ya zama suke sauƙi, abin da yake na sayi'ar shine yafi yawa, babu komai a cikin alkhairin, wancanan ka su ne suka tabar da kawukansu, kuma su ne masu dawoma cikin jahannam, Allah ya kiyaye mu.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Wuta tana ƙone fuskokinsu, sai ka ga sun yi kayau, sun yi gayau a cikinta. Kalhi, kalihu, kalihuna, wato fuskar mutum sai a sami wuta ta ƙone dukkanin naman da yake cikinta, sai ya zama babu wani abu sai ƙashin kawai, sai ƙwarangwal ɗin, shi ne kalihuna. Ta ƙone naman ta bar ƙwarangwal ɗin ƙashin, wanda shi kan kansa ganin wannan ƙwarangwal ɗin ba ƙaramin bala'i ba ne. Ba wani abu na nama, an gama da shi, ƙashin za a ta ƙonawa, ta ƙonawa.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
Allah zai dinga tambayar su ya ce ai ayoyina sun kasance ana karanta muku su, amma sai kuke karyata su a duniya ko?
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Sai su ce ya Ubangiji, sai tsiyarsu sai rinjaye a kansu, suka kasance mutane batattu.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Suna cewa Ubangiji ya fidda su daga wannan wuta su koma su gyara aikinsu, in suka sake dawowa cikin wutan na amara ta biyu, to lallai sun zalunci kansu.
قال اخسأوا فيها ولا تكلمون.
Allah sai ya ce da su as as as, irin korar da ake wa dabbobi, kar ku sake yin magana.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Wallahi wani yanki na bayina, su ne muhajirai, sun kasance suna faɗa a duniya, suna cewa Allah kai gafara gare mu, Allah kai mana rahama, Allah kai nufi yin masu rahama.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Irin addu'a da suke yi kenan, amma ku ‘yan wuta sai ku mai da su abin izgili, abin wulakanci gare su. Wanda suke wannan addu'a irin sai na Bilalul Habashi, Suhaibur Rumi, Amaru dan Yasiru, Salman al-Farisi, su ne wanda idan suna wannan addu'a a duniya, to sai su dinga yi musu wannan bakar magana da suke musu. To a ran nan suna jahannam, Allah ya kira ma musu.
نعم.
Sai kuka ɗauke su abin izgili gare su har suka mantar da ku abin da yake na wa'azantuwa da ni, ji Ubangiji, kuka zama mutane halakakku.
نعم. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah zai ce to gashi a yau alƙiyama, yau na saka musu saboda juriya da suke bisa izgilin da kuke musu. Gashi yau suna cikin ni'ima, ko kuma kuna cin kun yi ga yau a cikin wuta. Hakika yau su ne masu rinjaye, masu rabota da aljanna.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين.
Allah sai ya dawo kan yan wuta a bisa harshen wato Maliku, mala'ikan da yake kula da wuta, ce tambaye su Maliku, nawa suka zauna a duniya ajalin shekaru ko kucin kaburburan su?
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
Sai ai sun zauna kawai wuni ne ko kuma shashin wuni.
فاسأل العادين.
Amma dai ƙarshe sai yan wuta su dinga cewa su a gaskiya ba su da tabbacin iya zaman da suka yi, wai mala'ikun su tambayi gwanayen iya ƙirga.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Sai su dinga cewa da su ba ku zauna ba sai zama ɗan ƙanƙani, da kun kasance kun san haka da ba ku san gwargwadon zaman da kuke a cikin wutar ba.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Irin abubuwan da kuke na taɓargaza a duniya, da kun ɗauka cewa mun halice ku ne don wasa ba don hikima ba, kun ɗauka cewa ba za ku sake dawowa zuwa gare mu mai muku wannan azabar ba.
فتعالى الله الملك الحق.
Ubangiji sarkin gaskiya ya girmama.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Ba an bauta da gaskiya sai shi kadai, shi ne mahalicin al'arshi mai girma.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه.
Duka wanda yake bauta wani abin bauta daban ba Ubangiji ba, ba shi da hujja cikin bautar wani Ubangiji, kuma sakamakon sa lalle ya tabbata nan ga Ubangijinsa.
إنه لا يفلح الكافرون.
Hakika lamarin kafirai ba za su rabauta ba.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka ce Allah kai gafara ga muminai, Allah kai rahama gare su, Allah kai nufi yayi masu yin rahama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سورة أنزلناها وفرضناها.
Wannan sura ce da muka saukar da ita muka kyautata ma'anoninta.
وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Muka saukar da ayoyi masu bayanannun ma'anoni a cikinta don ku dinga wa'azantuwa da wa'annan ayoyi nata.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Mazinaci namiji da mazinaciya mace, ku doki kowace daga cikin kowanne daga cikinsu da bulala 100.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Kada wani tausayi ya kama ku a cikin addinin Allah a cikin wannan azaba da za ku musu, ba tausayi in dai kun kasance kuna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Lalle wani yanki daga muminai su halarci wannan azaba da za a yi musu don su zama shaida kuma su ba da labarin kowa ma ya san an yi ta.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك.
Kada mazinaci aura sai mazinaciya yar uwarsa ko kuma mai shirka da Ubangiji, kuma wato mai shirka shi ma kada ya aura sai mai shirka yar uwarsa.
وحرم ذلك على المؤمنين.
An haramta wannan ga muminai.
والذين يرمون المحصنات ثم لم ياتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Wancan aya Shafaffiya ce da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yahrimu bi zina halalu, halal baya haramta saboda zina. Ko da an samu wannan mummunan aikin, to idan suna da buƙatar auren, bayan istibra'i da matar za ta yi, in ta yi, in suna sa auren su za su iya yin aure.
والذين يرمون المحصنات ثم لم ياتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Waɗanda suke jifan katangantattun mataye, suke jifan su da abin da yake na zina, sannan ba su kawo shaidu guda huɗu ba, to waɗannan sai ku musu bulala 80.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Sannan har abada kar ku sake karɓar shaidar su, waɗannan su ne ainihin wato fasikai a gurin Ubangiji.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Sai dai waɗanda suka tuba bayan wannan suka gyara aikinsu, lalle Allah mai gafara ne mai rahama gare su.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Waɗanda suke jifan matayensu da zina, sannan ba su da shaida sai kawukansu, to shaida ɗayansu shine rantsuwa zai yi guda huɗu cewa ina rantsuwa da Allah cewa wallahi ina cikin masu gaskiya daga abin da ya jefi wannan mata tasa da shi na aikin zina.
والخامسة اللعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Rantsuwa ta biyar kuwa ita ya yarda Allah ya tsine masa albarka in ya kasance daga cikin masu ƙarya na abin da ya jefe ta da shi.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Kuma zai iji azaba ga baranta ita matar ta yi rantsuwa guda huɗu kamar da ya yi cewa wallahi wannan miji nata yana cikin maƙaryata na abin da ya jefe ta da shi.
والخامسة أن أغضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Rantsuwa ta biyar kuwa za ta ce ta yarda Allah ya fushi da ita in mijin nan nata ya kasance daga cikin masu gaskiya a abin da ya jefe ta da shi.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Ba dan fifikon Allah a gare ku da rahamarsa ba, da kuma cewa lalle Allah mai gafara ne mai karɓar tuba gare ku, da ya gaggauta yin azaba a gare ku a duniya.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Wallahi waɗanda suka zo da ƙage ga Sayyidatuna Aisha wasu jama'a ne daga cikinku.
لا تحسبوه شرا لكم.
Wannan abin da suka yi na wannan ƙage suka yi gare ta, kar ku ɗauka wannan wato sharri ne gare ku.
بل هو خير لكم.
Bar dai wannan abin da suka yi na alkhairi ne gare ku.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم.
Kowane mutum daga cikinsu yana da abin da ya tsorurta na daga laifi, sai ya ɗauki laifinsa hannunsa.
والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Shi ko wanda ya ɗauki wato banga-bangar wato ƙagen, shi ne ɗan Ubayyu ɗan Salula, wannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansa.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Wannan ya faru a sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarci yaƙin Banul Mustaliki. A wannan yaƙi ne ya zama wato ita Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cikin ayarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana da wato wanda aka sa ya kula da ita, shine Misdahu, shi yake kula da raƙuminta, yake mata hidima. Wani uzuri ya sa wato suka zama a bayan ayari, saboda haka sai aka wuce aka yi musu nisa. Ta ajiye raƙumin nata, ita da raƙumin nata suka zauna a nan, ta rasa sarƙarta ta faɗi. To garin neman wannan sarƙa, ashe raƙumin ne ya danne wannan sarƙa tata. Ana ta neman sarƙa, ayari ya musu nisa, har sai bayan tafiya ta tafiya kuma aka Allah ya sa aka samu wannan sarƙa, aka ganta, aka zo tafiya. To da aka zo tafiyan nan, aka zo aka kama hanya, ana tafiya, ana tafi, ana tafi, ba su zo ba sai ƙarshen dare, tafiya ta riga ta tafi. Sai can a gansu su biyu da Misdahu da kuma raƙumin nan na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. To fa daga nan sun to su kaɗai ɗin nan, to shi wannan fitinanne ɗan Ubayyu ɗan Salula sai ya fara kuta wannan shakkiyanci da wannan sharri. Sai ce ai ga abu kaza, abu kaza, abu kaza ya faru. Shi kenan aka ruɗa sahabbai, suka hankalin su tashi, kowa ya rasa inda zai sa kansa. Aka tashi hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaba ya shiga cikin damuwa, ta shiga cikin damuwa ita kanta. Aka zauna wato tsawon lokaci har kimanin wata guda, ta zama kamar mara lafiya, ba walwala, Babu wato wani farin ciki a tare da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba ina nuna mata kulawa da gata, kullum zai shiga inda take ya gaisa da ita, in tana buƙatar wani abu ta gaya masa, duk abin da take so ya mata. Amma aka zauna wata guda, shugaba ya ɗauke kafarsa tare da ita, ta rasa inda za ta sa kanta. Tsawon wannan lokaci, wato wannan musiba ta kai musiba, har ta kai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gayyaci wasu daga cikin wato makusantan nasa, Sayyidina Usamatu da Sayyidina Ali, ya ce ga abubuwan da suke faruwa. Yaya ne? Shi Sayyidina Usama ya ce, to mu da ya Rasulullahi, wato ni waɗannan duk iyalanka ne, ban san komai cikin su ba alkhairi ba. Shi ko Sayyidina Ali ce, ya Rasulullahi, to mata dai suna da yawa, suna da yawa. Abin da ya ba da amsa kenan. Wuta ta yi wuta, tsanani ya tsanani, har ta kai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Sayyidina Abubakar da mahaifiyar Sayyidatina Aisha, suka haɗu kan dai ku ba ta shawara, in ta san wani abu ya faru ta nemi gafarar Ubangiji. Ta ce ni ba abin da zan faɗa, ni na Aisha, ba abin da nace sai dai in faɗa abin da Annabi Yaqub ya faɗa, fa sabrun jamilu. Abin da na faɗa kenan. Ana wannan yanayi da Allah ya dube ta, ta ce ita da tunda dai ta san Allah ya san ita mai gaskiya ce, ta san Allah zai bata a cikin wannan bala'in ba. Ta ce ita abin da ta zato, ko a cikin mafarki Allah ya nuna wa shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa ga fa ainihin abin da yadda ya kasance. Allah ya wanke ta ko a cikin mafarki ko ta wata hanya, amma ba ta ɗauka cewa a kanta za a saukar da wahayi ba. To sai ga wahayin ya sauka. Saboda haka wanda ya zama da baya zuwa inda take, baya kula ta, baya komai da ya saba yi mata na kulawa da rarrashi, sai ga manzon Allah ya taho yana murmushi ran da Allah ya sauko da wannan aya. Ya taho ya same ta, ga mahaifiyarta ga mahaifinta, su kuma sun ga ya taho yana ta murmushi, sun tabbata Allah ya kawo masa wani abu ne yayewa. Suna ganin ya taho sai suka ce mata, tashi man ki je ki tare shi, to ki je ki tare shi. Ta ce ba zan je ba. Ta ki gode masa. Ta ce ba wanda zan gode sai Allah. Eh, to shine shi, to Allah ya wanke ki, Allah ya tsarkake ki. Ce ga ayoyi da Allah ya saukar da su akan abin da ya faru, kuma wannan ɗaukaka ce, alkhairi ne a tare da ki. Eh, Allah ya mai da ita wato turare mai tsada kamar turaren wuta. Shi dama idan Allah yana so a san ƙimar turare, a ji ƙanshinsa, a saye shi da kuɗi mai yawa, to sai an sa shi a wuta. Eh, haka suke faɗa su Malam Hariri ko, fama ala tibri arun fi nari hina yuqallab. Tibru wato abin da yake na dusar asalin zinare, sanda aka sa shi a wuta ake ƙona shi, ake ƙona shi ɗin nan, to wanke shi ake yi. Yana jin zafi amma yana ƙara ƙyalli, yana ƙara tsada, ƙimarsa na fitowa. To abin da Allah ya mata kenan. Za mu ji irin basairul khairi wanda Qur'ani ya zo mata da su, wanda ba dan wannan abin da ya faru ba da ba za su samu wannan abin ba. Eh.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, ni abin da na so, in ji Ubangiji, ya ce lokacin da wannan magana ta fito aka fara sakinta, mumine maza da mumine mata su ce wannan tsarki ya tabbata wa Allah.
عظيم.
Allahu akbar. An ji girman wannan bai Allah ya fito. Allah ya ce wallahi ba dan falalar Ubangiji a kanku ba, ba dan rahamar Ubangiji a kanku a duniya ba, ba dan rahamar da Allah yake muku ku sahabbai a lahira ba, ce wallahi da azaba mai girma ta same ku akan abin da kuka kutsa kuna magana a kansa. Da kawai Allah sako da azaba zai yi, saboda fushin an taɓa iyalin masoyinsa. Amma saboda wannan falalar da ya muku a duniya da rahama, saboda haka ba zai saukar da azaba yanzu ba. In ta yi saukar da azaba na za ta sauka akan wanda yake da ruwa da wanda bai da ruwa, saboda girman ta a gurin Ubangiji.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا.
Lokacin da kuke yawo da wannan magana, kuna yama ɗiɗi da ita da harasanku, kuna faɗa da bakunanku abin da ba ku da ilimi a kansa, kawai wani ya zo ya kuta ya faɗa, shi kenan kun ɗauka kuma kun yadda kuna ta yawo da wannan magana, kuma kuna ɗaukar abin nan mai sauƙi ne a gurinku.
وهو عند الله عظيم.
Amma a gurin Allah abin nan ba ƙaramin abu ne ba, abu ne mai girma gurin Ubangiji.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك.
Allah ya ce me ya hana san da kuka ji wannan magana ku ce ina, ai bai kamata ma a ce bakin mu ya tauna wannan magana ba. Tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji.
هذا بهتان عظيم.
Ku ce wannan ƙage ne mai girma, abin da Allah ya so kenan a yi tun farkon lamarin.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
An ce an samu wata sahabiya guda ɗaya mace daga cikin sahabbai mata, wadda wato da aka zo da wannan magana aka fara yawo da ita, sai kawai ta sai ta kau da kanta, ta ce wannan ai zancen banza ne, ta watsar da maganar. Mijinta ya ji wannan abin da ta faɗa, ta harbe maganar a cikin ɓacin rai, sai ya mata shiru. Sai da wannan wato wankin da Allah ya wanke na Aisha ya sauka, sai ya tuna abin da ta faɗa, sai ya koma ya ce mata, ya ce kin fa wata magana fa, muna zo da kiran nan ga abin da kace, wannan magana magana banza ce, dan me ma za a ɓata lokaci akan tattauna wannan maganar? To ban tambaye ki na ce miki me yasa ba, amma yanzu ina tambaye ki me yasa a dacin kika ce wannan maganar kamata ma ta daga jinta a watsar da ita? Yace hujjata shine cewa ni a matsayina na matarka, ni sahabiya ce karama, kai ma sahabi ne ƙarami, ni a matsayina na matarka na fi ƙarfin ne wannan abu. Dan me za a danganta wa matan manzon Allah wannan abu a matsayinta na matan manzon Allah, a matsayinsa na manzon Allah? Ce hujjata kenan. Ce to wallahi kin gaskiya, kin ji abin da ya sauka.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Allah ya nemi muku wa'azi, yana hana ku ku sake komawa zuwa wani abu irin wannan na jefa na Aisha da kuce har abada inda kun kasance mu'mini. Imamu na Malik, Allah ya kara masa yadda, da wannan yake kafa hujja yake cewa daga yau, daga sanda wannan aya ta sauka, duk wanda ya sake jifan na Aisha da wata magana irin wannan to kafiri ne, murtaddi ne, mushriki ne. Tunda Allah ya ce idhukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minina, in dai kun kasance mu'minai kar ku sake yi. Ashe wanda ya sake ashe ba mu'minin ba ne kenan.
ويبين الله لكم الآيات.
Allah yana bayanin ayoyi gare ku.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima cikin tsarinsa.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
To mu'minan ma gashi sun shiga cikin wannan rigar ta alkhairi, ta arziki. Allah ya ce ai ba ma na Aisha ba, duk waɗanda suke son abin da yake na mummunan kalma da mummunan ƙage dinga yawo a cikin waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, waɗannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansu a duniya da lahira. Akan mu'minai ma a dinga yaɗa maganganu na ƙarya na kuce, wanda duk suke wannan Allah ya musu alƙawarin azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah yana sane da abin da ku ba ku da ilimi a kansa.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Ba dan fifikon Allah gare ku da rahamarsa a gare ku ba da kariya da ya baka da kuma cewa Allah mai tsananin jin kai ne mai rahama ne ga bayansa, la'ajalakum bil uqubati, da ya gaggauta muku yin azaba. Ana fara wannan maganganu shi azaba ta sauka ta shafi wanda yake da ruwa a ciki da wanda bai da ruwa a cikin ta.
الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, kada ku bi kawace kawacen nan na shaidan.
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Wanda da yake bin kawace kawacen shaidan, hakika shaidan yana bin abin da yake na wato alfasha, ina umarni da alfasha ne da abin ki a shari'ance.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Allah ya ce ba dan falalarsa a gare ku da rahamarsa ba, da dukkaninku ba wanda zai tsarkaka har abada.
ولكن الله يزكي من يشاء.
Sai dai Allah yana tsarkake wanda ya ga dama daga zunubai, yana karɓan tubansa.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani ne da bayansa.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله.
Shi ko sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara da gare shi, daga sanda wannan abu ya faru Allah ya wanke yarsa, sai ce to ya rantse da Allah, duk mutumin da ya sa baki a cikin wannan shari da aka wa yarsa ya dinga yaɗawa, ba zai ƙara taimakonsa ba har abada. Akwai Misdahu, ina cikin yaransa ne kuma hadiminsa ne, ina cikin waɗanda sai na Abubakar yake taimaka masa a rayuwa, ya zama yana cikin wanda suka fice a yaɗa wannan maganar. To sai daga yau ba shi ba sake ciyar da Misdahu. To sai Allah ya saukar da cewa a'a, kada mu abota fifiko daga cikin kuma abota wadata Da yalwa su yi rantsuwa kan cewa sun daina ciyar da ma'abota kusancin zumunci daga cikinku na muhajirai da ansaru.
نعم. وليعفوا وليصفحوا.
Shi afuwa, shi rangume gare su, kar su yi alƙawarin cewa sun daina taimaka musu da komai.
ألا تحبون الله، ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟
Shin ku ba ku so Allah ya muku gafara? Sai na Abubakar ya ce wallahi ina so Allah kai mun gafara. Saboda haka sai yayi abin nan, sai abin da ake cewa sai ya da rantsuwa yi. To me yayi? Sai kafara. Yace zan ci gaba da ciyar da duk wanda nake ciyarwa. Tunda Allah ya ce cewa in afuwa in gafara.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة.
Wallahi waɗanda suke jifan kamammun mata katangantattu wanda ba su ma san wani abu shi sabon Allah ba, muminai da Allah da manzansa, masu jifan su da aikin zina, Allah ya tsine musu albarka a duniya da lahira.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai girma ta tabbata a gare su.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
A ran da harasansu da hannayensu da ƙafafuwansu za su dinga musu shaida da abin da suke aikatawa.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق.
A ran nan Allah zai saka musu sakamakon su na gaskiya.
ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Sana sanin cewa Allah ne tabbataccen sarki, shine mai bayyana komai.
الخبيثات للخبيثين.
Gashi nan Allah subhanahu wataala a can ya ambace ta da muhsana ghafila, ya ce ta kamammiya ce, katangantacciya ce, ya ce ta kuma rafkananniya ce, ba ta san wani abu na sabon Allah ba. Nan kuma ya ce miyagun mataye sun tabbata ga miyagun mazaje.
والخبيثون للخبيثات.
Miyagun mazaje sun tabbata ga miyagun mataye.
والطيبات للطيبين.
Amma tsarkakan mataye irin su Sayyidatuna Aisha sun tabbata ga tsarkakan mazaje irin su Annabi Muhammadu.
والطيبون للطيبات.
Tsarkakan maza irin su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun tabbata ga tsarkakan mata irin su Aishatu.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Waɗannan ababen kubutawa ne gaba ɗaya daga abin da masu kuci suke faɗa musu.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Gashi nan Allah ya musu gafara, ya ba su arziki mai girma, shine aljanna. An kira ta ɗayyiba, an kira ta gafila, an kira ta muhsana, an kira ta wato an mata arzikin alkawarin arziki na aljanna da kuma gafara.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kar ku shiga gidaje waɗanda ba mutane cikin su har sai kun nemi izini, kun yi sallama ga ma'abotanta.
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Wannan shi yafi alkhairi gare ku don ku dinga wa'azantuwa.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
Idan ba ku samu kowa cikin waɗannan gidaje ba, kar ku shiga sai an yi izini gare ku.
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم.
In an ce da ku ku koma, to sai ku koma. Wannan shi yafi tsarki a gare ku. Al'adar ce ta wannan lokaci Allah ya magana da ita. In ka zo wa mutum ba shi da buƙatar ganin ka, ka ce masa assalamu alaikum, ya san ka tangaran, ya san yadda kuke da shi, ya gane waye kai, amma sai ka ce masa koma, shi kenan kuma sai ya koma ba da wata damuwa ba.
نعم.
Al'adar ce a wannan lokacin wadda mu ta saba da irin tamu al'adar a nan gurin kuma.
نعم. والله بما تعملون عليم.
Allah masani ne shi da abin da kuke aikatawa.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم.
Babu laifi gare ku ku shiga ɗakunan da ba kayanku a ciki wanda akwai amfaninku a ciki.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah yana sane da abin da kuke bayyanawa da wanda kuke ɓoyewa.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa muminai su dinga kamewa gaban idan su gaban ganin abin da Allah bai halatta musu ba, su kame farjojin su gaban aukar da su ga abin da ba halaliyar su ba. Wannan shi fa alkhairi gare su.
إن الله خبير بما يصنعون.
Wallahi Allah masani ne shi da abin da suke aikatawa.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Ka faɗa wa mu'minai mata su dinga kamewa gabarin idanunansu, gabarin kallon abin da Allah bai halatta musu ba, su dinga kiyaye farjojinsu, kar su dinga bayyana adansu sai abin da ya bayyana a gare su a bisa tilashinsu, abin da ya zama na larura kamar fuska da tafin hannu guda biyu.
وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Su dinga buga mayafansu a bisa kawukan, suna rufe kawukansu.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa matayen muminai kar su dinga bayyana adonsu sai ga waɗanda suke mazajensu ko kuma iyayen mazajensu ko kuma wato iyayen mazajensu mata ko kuma 'ya'yansu ko 'ya'yan mazajensu ko kuma 'ya'yan 'yan uwansu mata ko 'ya'yan 'yan uwansu maza ko kuma 'ya'yan 'yan uwansu maza ko kuma 'ya'yan 'yan uwansu mataye ko kuma abin da hannunsu ya mallaka na da kuyangi ko waɗanda suke wato zaunannu waɗanda ba masu sha'awar mata ba saboda tsufa na shekaru.
نعم.
Eh, ko waɗanda ba su da buƙatar maza ɗin saboda wato shekaru sun ja musu ne daga mazaje.
ولا يضربن بأرجلهن.
Ko akwai ko ƙananan yara wanda ba su ma san menene al'aura ta mata ba, to sai a iya bayyana musu abin da yake na adon nasu.
نعم. نعم. ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Kada kuma su dinga buga wato abin da yake na kafafuwansu, wannan kwandagen da yake kafasu, suna tafiya cas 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 don a gane cewa mata sun to, suna san da cewa ga sana sun to, a zo a kalle su. To kar su yi wannan abu.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Ku tuba zuwa Allah baki ɗaya ya kuma mu'minai don ku samu rabota Ubangiji. Ubangiji, mun tuba zuwa gare ka. Allah ka mana afuwa, Allah ka gafarta mana.
آمين. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cewa mataye su kame adansu sai ga waɗannan da Allah ya faɗa. To amma tambaya a yau, irin abin da ake yi a yau, matan suke yi a harkar abin sadarwa ta harkar wato ta hanyar Facebook ko ta TikTok ko ta Instagram, yanzu bai zama ya mafi wannan muni ba. Ya zama wajen talla, mata ma tallan kansu suke yi, tallan adon nasu suke yi, tallan al'aurata su suke yi ɓaro-ɓaro, ba kunya ba tsoron Allah. To ga abin da Ubangiji ke faɗa. Kuma shi Alƙur'ani in dai ya faɗa maka, ya tunatar da kai abin da Allah ya faɗa, to fa ya yanke hanzarinka. In ka ji shi kenan ka amfani, in kuma ka ƙi, to za a zo ran da za ka tabbatar da cewa Alƙur'ani nan lallai gaskiya ne, kuma zai gaya maka cewa ya gaya maka abin da Allah ya faɗa, kuma Allah ya yanke hanzarinka. Allah kai mana afuwa.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Ku aurarwa, wato ku aurarwa da wato abin da sai kamar zaurawa daga cikinku, ku aurar musu da waɗanda suke buƙata su ne daga aure, da managarta mu'minai daga cikinku, daga cikin bayanku ko daga cikin kuyanginku, idan suna buƙata auren ku aurar da su. Idan waɗannan 'ya'ya sun kasance mawadata ne, mabukata ne, to kar ku damu da wannan buƙata tasu da wannan talauci nasu, da sannu Allah zai wadatar da su daga fifikonsa.
والله واسع عليم.
Allah mai yalwa ce baiwa ne, masani ne kuma da wanda ya cancance ta.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Waɗanda ba sa samun ikon da ba su da kuɗin da za su yi auren, to su kame gabarin abin da yake na zina har dai Allah ya wadata su daga fifikonsa su samu su yi auren.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتيكم.
Waɗanda suke neman fansa daga cikin ku suna so ku ɗaura musu fansa daga abin da hannunku ya mallaka na bayi maza ko mata, to ku ɗaura musu wannan fansa in dai kun sanya hakan alkhairi ne gare su. Ku ba su daga dukiyar da Allah ya ba ku, ku taimaka musu akan yadda za su kwance kansu daga wannan ƙangi na bauta.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Kada ku dinga tilasa bayan ku Akan su je su aikata aiki na zina. In sun so su kame kansu gabarin aikata wannan mummunan aiki, don ku dinga neman wani amfani na rayuwar duniya, su je su yi abin da za su yi, su kaɗo, su ɗebo kuɗin zina kuma su kawo muku.
ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Duk wanda ya tilasta su suka aikata wannan mummunan aiki, to Ubangiji mai gafara ne gare su bayan tilasawar da ya musu, sannan kuma zai kama shi da wannan laifin shi da ya tilasta su.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Wallahi mun sauka muku da ayoyi masu bayyanannun ma'anoni da kuma misalce misalce na izina da za ku dinga samun izina daga waɗanda suka wuce gabanin ku na al'ummatai, kamar suratu Yusufa da na suratu Maryama da sauran irinsu irinsu, da wa'azi ga mabota tsoron Allah.
الله نور السماوات والأرض.
Allah ne mai haskaka sammai da ƙasai.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Misalin hasken nan na Ubangiji kamar misalin alkuki ne wanda fitila ta kasance a cikinsa.
المصباح في زجاجة.
Wannan fitila ta kasance cikin kasko na gilas.
الزجاجة كأنها كوكب دري.
Shi kuma wannan kasko na ƙarau kai ka ce tauraro ne shi mai ƙarfin haske.
يوقد من شجرة مباركة زيتونة.
Da ake kunno wannan haske nasa daga bishiya a bayyo albarka, bishiyar zaitun.
لا شرقية ولا غربية.
Wanda ita ba mai sanyi ba, ba kuma mai zafi ba.
يكاد زيتها يضيء.
Wannan fitila fitila ce mai ƙarfin haske, tana kusa da kunna kanta da kanta.
ولو لم تمسسه نار.
Ko da wuta bata shafe ta an kunna ta ba.
نور على نور.
Haske ne kan haske.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Allah yana shirye da wanda ya ga dama zuwa wannan haske nasa na musulunci.
ويضرب الله الأمثال للناس.
Allah yana sanya misalce misalce ga mutane.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne shi da komai.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Wasu mazaje waɗanda ciniki baya shagaltar da su, siye da siyarwa baya shagaltar da su gaburan ambaton Allah, baya shagaltar da su gaburan tsaye da sallah da ba da zakka, suna tsoron rana wadda idan jina suke tulu-tulu a cikinta, idan jina da zukata suke firgice a wannan rana. To waɗannan mazaje suna yin tasbihi, suna ɗaukaka sunan Allah a cikin gidaje wanda Allah ya yi izinin a dinga ɗaukaka su, su ne masallatai, a dinga ambaton sunansa a ciki, ana tasbihi a cikinsa, a cikin safiya da yammaci. Wayannan mazaje su ne masu wannan tasbihin. Allah ya musu shaida da cewa ba ruwansu da siye da siyarwa, in lokacin zikirin nan yayi za su yanke su tafi ambatan Allah subhanahu wataala, su yi sallah akan lokatanta, su ba da zakka, suna tsoron rana wadda zakata suke kaiwa suke kawowa da yan dina a cikinsu don tsoron Ubangiji. Allah samu daga cikinsu.
آمين. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله.
Ba ƙaramin abu ne ba abin da Allah ya girmama yan uwa a saratu sufiya da shi, ba ƙaramin abu ba ne cewa mutum ya ɗauka a cikin lokacinsa, ya wajata wa kansa akwai wata rana, akwai wani lokaci, in wannan lokacin ya duk abin da yake zai yanke ya tafi ya ambaci Allah. Irin abin da Allah ya nuna shi akan sufaye duk inda suke a duniya, aka ce juma'a nan ta yi, za ka samu sun tara hankali akan ambaton Ubangiji. To shi Allah yake faɗa a nan, ba ƙaramin abu ne ba. Za ka tara musulmin da dama, amma ba kowa ne yake iya tsallake wato cinikinsa, ya bar kasuwa, ya bar kamfani, ya tafi ofis, ya tafi wajen ambaton Allah a wani lokaci a wata rana ba, sai su Allah ya ba girma da wannan abu. To wannan daraja ce babu da Allah ya ba su, a riƙe ta da kyau.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله.
Dan Allah ya saka musu kyakkyawan abin da suka aikata, ya ƙara musu daga fifikonsa.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah yana arzuta wanda ya ga dama ba da hisabi ba.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء.
Su kafirai ayyukansu wato ya kasance misalin kamar kalweweniya ce akan guri wanda yake fako, wanda mai kishirwa in ya gano daga nesa ya ɗauka cewa kamar ruwan ne.
حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفيه حسابه.
Har sai mutum ya je inda yake ganin wannan kyalkyal din, ina ganin kamar ruwa ne, sai ga ashe ba ruwan ba ne, sai ya samu Ubangiji a nan, Allah sai ya cika masa ya sa masa, ma'ana lahira kenan.
والله سريع الحساب.
Allah mai garajen sakamako ne ga halittarsa.
أو كظلمات في بحر اللج.
Ko kuma misalin su kan misalin dufai ne a cikin kogi mai tsananin zurfi.
يغشاه موج.
Wanda kumfa yake lulluɓe masa.
من فوقه موج.
Daga samansa ga kumfa nan mai duhu a samansa.
من فوقه سحاب.
A samansa ga girgije nan kuma shi ma duhun ne da shi.
ظلمات بعضها فوق بعض.
Dufai ne da shashin su yake akan shashin su.
إذا أخرج يده لم يكد يريها.
Wanda inda zai fito da hannunsa ba zai kusa da ya ga wannan hannu nasa ba saboda tsananin duhu.
ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Wanda Allah bai sanya haske gare shi ba, ba zai iya gano wannan haske ba.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات.
Ai ka san Allah ne sarkin da wanda duk ya san mai da ƙasai suke tasbihi zuwa gare shi. Tsuntsaye ma suna yin tasbihi zuwa ga Ubangiji lokacin da suke shimfiɗe tafuka, suke tumfuke fuka-fukan nan nasu.
كل قد علم صلاته وتسبيحه.
Kowanne daga mutane da dabbobi da tsuntsayen nan, Allah yana sane da sallarsa, yana sane kuma da tasbihinsa.
والله عليم بما يفعلون.
Allah masani ne da abin da suke aikatawa.
ولله ملك السماوات والأرض.
Mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Ubangiji.
وإلى الله المصير.
Makoma ta tabbata ya zuwa Allah.
ألم تر أن الله يزجي سحابا سحابا ثم يولف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله.
Ai ka san Allah ne sarkin da yake koro gizagizai, sannan sai kaga yana tattara shashin su zuwa shashi. Bayan nan sai ya sanya shi kuma ya zama wani akan wani, sai kaga ruwa yana kwararowa sharshar daga cikin tsakinsa, ruwan da zai sauko ba tare da ya cutar da kowa ba, daidai da buƙata, daidai da yadda ake bukatarsa.
وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء.
Yana kuma sakawa daga sama, yana saukar da wato dura watsu, misalin kankara kenan, ruwan kankara sanda ake yin sa, sai ya samu wanda ya ga dama da shi, ya kawar da shi gaban wanda ya ga dama. Kuma in aka ga dama, wato min jibalin inda Allah ke faɗa min jibalin ɗin nan, min bardin, wato kankara, ana saukar da ruwa a dinga ruwa da kankara. Akwai ruwan duwatsun ma ana yin sa. Eh, an taɓa samun cikin shekara ta 2016, an taɓa ruwan duwatsun a Turkiya, wani gari ana kiransa Sainuba. Aka ga hadari ya taso, ana tunanin za a ga ruwa, kawai sai ga taɓo, sai ga ruwan duwatsu. Aka dinga mako su minti 15 a wani ƙauye, aka ta zuba ruwan duwatsu. Allah ya sa dai bai kashe kowa ba. Minti 15 kuma Allah sai ya ɗauke abinsa. To duk sanda aka ga hadarin nan, in Allah ya ga dama zai iya yin haka. Saboda haka Annabi sallama da ya ga hadari ya taso bakin ɗin nan, sai dinga Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Sai ya tashi sai ya zauna, sai ya tashi sai ya zauna, baya nutsuwa sai ya ga an fara ruwan, ya tabbatar ruwan ne, ruwan ne wanda ake irin wanda ake nema, sannan hankalin sai ya kwanta.
يكاد سنا برقه يذهب بالأبصير.
Ƙarfin hasken walƙiyarsa yana tafiyar da yana kusa da ya fyauce idan dina.
يقلب الله الليل والنهار.
Allah yana jujjuya dare da rana.
إن في ذلك لآيات لأولي الأبصير.
Wallahi a wannan abun ambato
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصير.
Wallahi a wannan abun ambato akwai izina ga ma'abota tunani, ma'abota hankula.
والله خلق كل دابة من ماء.
Allah ne sarkin da ya halicci dukkanin abin da ke rarrafe a doron ƙasa daga ruwa.
فمنهم من يمشي على بطنه.
Akwai daga cikinsu wanda ke tafiya akan cikin nan nasu, misalin kamar kadangare da kada da irinsu irinsu.
ومنهم من يمشي على رجلين.
Akwai mai tafiya kan kafafuwa guda biyu kamar kaji da kuma sauran tsuntsaye.
ومنهم من يمشي على أربع.
Akwai mai tafiya kan guda huɗu, misalin kamar dawaki da tumaki da awaki.
يخلق الله ما يشاء.
Allah yana halittar abin da ya ga dama.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai. Akwai mai tafiya kan kafafuwa guda biyu, misalin kamar mutum kenan da tsuntsu. Ala rijlaini.
لقد أنزلنا آيات مبينات.
Wallahi mun saukar da ayoyi ababen bayyanawan ma'anonin su.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah yana shirye da wanda ya ga dama zuwa tafarkin sama daidaici, shine musulunci.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولي فريق منهم من بعد ذلك.
Suna cewa sun ba da gaskiya da Allah, sun ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun biyayya gare shi, sannan sai su dinga ba da baya kuma bayan wannan.
وما أولئك بالمؤمنين.
Waɗancanan ko su kasance muminai ba.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
In an kirawo su zuwa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya hukunci tsakaninsu a cikin abin da suke sabawa, sai kaga wani yanki daga cikin su na bujirewa gabaran zuwa gare shi.
وإن يكن لهم الحق ياتوا إليه مذعنين.
Amma suna da haƙƙi cikin wannan, sai su dinga tahowa suna garaje zuwa gare shi.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله.
Shin kafirci ne cikin zukatansu, ko ku dai suna kokonto ne a cikin annabcin ka ya sallallahu alaihi wasallama, ko suna jin tsoron Allah zai musu zalunci ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
بل أولئك هم الظالمون.
Allah ya ce ba ɗaya daga cikin waɗannan, bari dai su ne ainihin azzalumai.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Lalle faɗin mumine bai kasance ba in an kirawo su zuwa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan su yi hukunci tsakanin su, sai su dinga cewa mun ji mun bi.
وأولئك هم المفلحون.
Waɗannan su ne ainihin marabauta.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Wanda yake bin Allah, yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan suke tsoron Allah, ta waɗannan su ne marabauta da aljanna. Allah ka samu daga cikin su.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن.
Suka dinga rantsuwa da Allah mafi ƙarfin rantsuwan nan tasu kan cewa wallahi idan ka umarce su da fita yaƙi za su fita.
قل لا تقسموا.
Ke ne ku da rantsuwar ƙarya.
طاعة معروفة.
Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi alkhairi, da aiki na alkhairi shi yafi.
إن الله خبير بما تعملون.
Wallahi Allah masani ne shi da abin da kuke aikatawa.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Ce ne kuma Allah kuma annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Idan kun ki, babu abin da ke gare shi sai yadda ake in ya iyar shi kenan ya sauke nauyinsa, ko kuma ba abin da ke kanku sai biyayya gare shi.
وإن تطيعوه تهتدوا.
In kun bi annabi sallallahu alaihi wasallama za ku shirya.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Babu abin da ke ga manzo sai da aike bayananne.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم.
Ubangiji ya alƙawari ga waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, zai sanya su masu mayewa a bayan ƙasa, sannan kuma zai halifantar da su kamar da ya halifantar da wanda ke gabansu na Banu Isra'ila akan jabberai, sannan kuma zai tabbatar da su ya taimake su akan addinin nan nasu wanda suka yarda da su, wanda Allah ya je musu shine addinin musulunci.
وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Da sannan Allah zai musanya musu da aminci bayan tsoronsu.
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Su yi ta bauta gare ni, ji Allah, kada su dinga shirkanta komai da Ubangiji.
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Duk wanda ya kafirce da wannan bayan abin da aka faɗa na wa'azin nan, wayannan su ne ainihin kafirai.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Ku tsaye da sallah da haƙoƙinta, ku ba da zakka, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ku samu rahamar Ubangiji.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأويهم النار.
Kada ku yi zaton kafirai za su iya tserewa Allah a doron ƙasa, wutar jahannama ce makomar su.
ولبئس المصير.
Tar da makoma gare su wutar jahannamu.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, abin da hannunku ya mallaka ne daga bayi, maza ne ko mata, da waɗanda ba su kai matsayin mafarki ba daga cikinku na daga 'ya'ya ko sun gane mata, to su dinga neman izinin za su zo wajenku a cikin lokacai guda uku wanda kun saba kukan ajiye tufafinku don hutawa a cikin waɗannan lokacai, shine wato kafin sallar asuba, da kuma lokacin da kuke ajiye kayanku kuna baccin ƙailula, bacci tsakanin azahar da la'asar, da kuma bayan sallar isha.
ثلاث عورات لكم.
Wayannan lokacai ne wanda kun saba cire kayanku wato don ku samu hutu a cikinsu.
ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن.
Babu laifi gare ku, ba laifi gare su su zo gurinku ba a cikin wannan lokaci ba tare da neman izininku ba.
طوافون عليكم بعضكم على بعض.
Ai dukkan ku shashin ku da shashin ku masu yin dawafi ne, masu yawan kai ziyara ne zuwa junanku.
كذلك يبين الله لكم الآيات.
Irin haka ne Allah yake bayanin ayoyinsa a gare ku da hukunce hukuncensa.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima cikin tsarinsa a gare ku.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم.
Idan 'ya'yanku ƙanana sun balaga, sun kai matsayin sun fahimci rayuwa, to su dinga neman izinin za su zo wajenku, irin yanda waɗanda ke gabanin kuma ga ke gabanin su ma suka dinga neman izini.
كذلك يبين الله لكم آياته.
Irin haka ne Allah yake bayanin ayoyinsa a gare ku.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima ne cikin tsarinsa a gare ku.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة.
Zaunannu daga cikin mataye, zaunannu waɗanda suke ba sa haila saboda wato girman shekaru, to waɗanda ba sa kwaɗayin aure, wannan ba laifi gare su su aje kayayyakinsu, wato mayafansu, ba suna masu bayyana adansu ba.
نعم. وأن يستعففن خير لهن.
Amma duk da cewa su zaunannu ɗin ne, an san ba su da sha'awar, su ma dai su kame gauran bayyana adon nasu shi ya fi alkhairi.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da abin da kuke aikatawa.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Babu laifi ga makaho, babu laifi akan abin da ya shafi ciyayya, babu laifi ga makaho, babu laifi ga wanda ke gurgu, ba laifi ga wanda yake mara lafiya akan a zo a haɗu a ci abinci tare lokaci ɗaya.
ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم.
Haka babu laifi akan kawukanku ku haɗu ku ci abinci a cikin gidajenku.
أو بيوت آبائكم.
Ko ku zo ku haɗu ku ci abinci a cikin gidan iyayenku maza.
أو بيوت أمهاتكم.
Ko ku haɗu ku ci a cikin gidan iyayenku mata.
أو بيوت إخوانكم.
Ko ku zo ku haɗu ku ci abinci a gidan 'yan uwanku maza.
أو بيوت أخواتكم.
Ko ku haɗu ku ci a cikin ɗakuna na 'yan uwanku mata.
أو بيوت أعمامكم.
Ko ku haɗu ku ci a cikin ɗakuna na 'yan uwanku, wato baffanninku, 'yan uwan iyayenku maza.
أو بيوت عماتكم.
Ko ku haɗu ku ci a cikin ɗakuna na wato kawannanku wanda ake ce musu ya gwalgwal da Fulatanci.
أو بيوت أخوالكم.
Ko ku haɗu ku ci a cikin ɗakunan yakumbobinku, 'yan uwan iyayenku mata.
أو بيوت خالاتكم.
Ko kuma ku haɗu ku ci a cikin waɗanda suke yakumbobin naku, 'yan uwan iyayenku mata.
أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم.
Ko abin da ya zama hannunku ya mallaki wato mallakinsa, ko kuma abokanku.
ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا.
Ba laifi gare ku ku haɗu ku yi ciyayya a guri ɗaya ko ku ci daban-daban, duk ba damuwa a cikin wannan.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
In dai za ku shige zuwa gidaje, to sai ku yi sallama kan kawukanku idan ba kowa a ciki. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Sai mala'iku su amsa muku. Gaisuwa daga Allah, a bayyo albarka, a batsarkakewa.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Irin haka Allah ke bayanin ayoyi gare ku don ku dinga hankaltar ma'anonin so.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه.
Lallai mu'mine na gaskiya su ne waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan sun kasance suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lamarin da ya tara su, suna gurin huɗuba ko suna gurin inda yake ba su karatu ko yake ba da wa'azi, ba sa darewa su bashi har sai sun nemi izini tukunna.
إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله.
Lallai waɗanda suke neman izinin ka ya sallallahu alaihi wasallama in za su fita daga majalisinka, waɗannan su ne suke bayar da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم.
In sun nemi izini akan suna so su fita, to kai izini ga waɗanda ka ga dama daga cikinsu.
واستغفر لهم الله.
In kuma za ta baka to Allah ya muku gafara, je ka, Allah ya maka gafara. Wannan yana cikin ladabin da ake son har yanzu a kiyaye shi. Makarantunmu na addini wanda muke karatu kamar irin waɗannan makarantun ake koyon Alƙur'ani, koyon hadisan Annabi sallama da wuraren zikiri, ambatan Allah aka haɗu ana yi. Kada mutum ya zo izara jikinsa shi kaɗai ya tafi. In kana da uzuri to faɗi. In ba za ka iya gaya wa shugaban majalisar ba, to samu wani na kusa da kai ko wani wanda yake kusa da mai kula da wannan amana wannan majalisar, ka ce uzuri kaza ya same ni, ina son zan fita. Amma kar ka zare jiki ka tafi kai kaɗai. Saboda waɗannan majalisan irin namu da muke ɗin nan na yanzu da majalisar zikiri suna kwatanta irin waɗancan majalisar ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake yi a can so ake a kwaikwaye shi a irin makarantunmu na yanzu irin waɗannan ɗin. Don kwaikwayo ne ga waɗancan makarantun.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayansa.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Alƙur'ani ya fara mana ban kwana. Babu abin da za mu ji yanzu kuma sai ya koya mana ladabi da yanda za mu zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har mu je kuma suratul nasi. Kar ku mai da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin kiran junanku da junanku. Kada mutum zai kira shi ya kama wannan gwaro sunan ya ce masa ya wane, kar ku yi haka. In za ku kira shi ku ce masa ya nabiyallahi, ya Rasulallahi, ya habiballahi, sai da irin wannan sigar. Amma kar ku kama gauron sunansa, shi ba kamar ku ba ne. A cikin tausasawa da sunkuyar da kai da cikakken ladabi.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Wallahi Allah yana sane da wanda suke zara jikinsu daga cikin masallaci, ana huɗuba ko ana karatu, su zare jiki su fita ba wani izini kuma su nemi izinin kowa ba.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
To Allah yana nuna irin haɗarin da ke cikin wannan. Masu saba umarnin Allah suna barin majalisu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da neman izini ba, to su ji tsoron kada Allah ya jarabe su da wani bala'i. Ashe yin haka ina sa mutum Allah ya haɗa shi da wani bala'i, ko azabar samun mutum azabar lahira akan wannan abin da yake yi. Saboda irin wannan yana raunar majalisar ne, mutane su dinga zarewa suna zarewa, to raunar majalisa ake.
نعم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Na'am, duk abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne, mallakarsu da halittarsu da bautarsu.
قد يعلم ما أنتم عليه.
Lalle Allah yana sane da abin da kuke kansa ya ku wato mukallafai.
ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا.
A ran da ake tashin ake komar da ku zuwa gare shi, zai ba su labari da abin da suke aikatawa na alkhairi ko sharri.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne shi da komai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Sarki ya tabbata wa Allah, sarkin da ya saukar da Alkur'ani dan ya kasance mai gargaɗi ga talikai, mutane da aljanu da mala'iku da waninsu.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Shine wanda mulkin samai da ƙasa ya tabbata gare shi, ba shi da abokin tarayya kuma bai riƙe ɗa ba.
وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Shine sarkin da ya halicci komai sannan yake gwargwada shi gwargwadawa.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Sun riƙe ababen bautawa ba Allah ba, wanda gumakan nan ba su halitta komai, su ne ma ake halittar su.
ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Su gumakan nan ba sa mallakar wani amfani akan kawukansu ko ije wani sharri akan kawukansu, ba sa mallakar mutuwa ko rayuwa ko kuma tashi bayan mutuwa.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون.
Kafirai suka dinga cewa Alkur'ani bai kasance ba sai kage ne wai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi, wasu mutane kuma daban suke taimakonsa akan zuwa da Alkur'ani din.
فقد جاءوا ظلما وزورا.
Allah ya ce wallahi sun zo da zalunci da abin da yake na ƙarya.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا.
Har yau da suke cewa wai shi Alkur'ani wato tatsuniya ce irin ta mutanen da da ake masa shiftatta a cikin safiya da yammaci.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض.
Ce ne wanda yake sanar da asirin da yake faruwa cikin samai da ƙasai shi ya saukar da Alkur'ani.
إنه كان غفورا رحيما.
Wallahi Allah ya kasance mai gafara mai rahama ga bayinsa.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Suka ce wannan wani irin manzo ne, yana cin abinci irin wanda muke ci, sannan yana yawo a cikin kasuwanni irin yadda suke yawo.
لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Suka ce wai idan annabi ne, me yasa ba a aiko masa da mala'ika ba idan ga yawo yana bin yana gaskata shi?
أو يلقي إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها.
Ko kuma a sauka masa da wata taska daga sama wanda ba zai buƙaci zuwa kasuwa ba, ba zai buƙaci zuwa abin da sauran mutane suke neman rayuwa a cikinsa ba, idan yana taskarsa daga sama. Ko a ce yana da gona wadda a cikinta zai dinga cin abincinta, ba sai ya je kasuwa ya siyo ba.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Kafirai suka dinga cewa da muminai ba kowa kuke bi ba sai mutum wanda yake a barin jaye kan hankalinsa.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Duba ka gani ya sallallahu alaihi wasallama, yaya mutanen nan suke sanya maka misalce misalce, sun rasa ma laifi takamaimai guda ɗaya wanda za su dinga laifanta ka da shi, su ce maka boka, wata ran su ce matsafi, wata ran su ce mara hankali, haka dai sai jefa sai kame kame, ba sa shiryuwa zuwa tafarkin da ke na daidai.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Sarki ya tabbata wa Allah, sarkin da in ya ga dama sai ya sanya maka abin da yake mafi alkhairi daga abin da suke faɗa, sai ya baka ma abin da ya fi wannan gidan zinaran da kanzan da suke ce a baka, duk abin da suke na waɗannan Allah sai ya baka abin da ya fi shi, ya baka aljannatai wanda ƙoramai ke kwarara a ƙarƙashin su a cikin duniya ɗin, kai abin da ka ga dama da su, ya sanya maka manya-manyan katangu da sorayen benaye masu tsada.
بل كذبوا بالساعة.
Bar dai sun ƙaryata ne da alƙiyama.
وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Mun tanaji wutar sa'iru ga wanda ke ƙaryatawa da tashin alƙiyama.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Idan sun gano ta daga wuri wanda yake mai nisa, sai su dinga jin wato shashsheka daga cikinta.
سبحان الله. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Su dinga jin tagayyuzan zaɓaɓɓaka, tagayyuzu kenan. Zafiru shine shashsheka ɗin, daga nesa za su dinga jiyowa. Idan an jefa su a cikinta, aka jefa su a guri wanda yake mai kunci, suna ababen ɗaurewa, sai su dinga cewa ya halaka su, ya halaka su.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Allah sai ya ce da su ba halaka ɗaya za ku kirawo ba, halakoki da yawa za ku dinga kirawowa.
قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون.
To ce ne musu ya sallallahu alaihi wasallama, yanzu wannan abin da kuke cikinsa shi yafi ko ku aljanna ta dawwama wanda aka yi wa masu tsoron Allah alƙawarinta?
كانت لهم جزاء ومصيرا.
Ta kasance makoma sakamako a gare su.
لهم فيها ما يشاءون خالدين.
Duk abin da suke so ya tabbata a cikinta a gare su, kuma su masu dawwama ne cikinta.
كان على ربك وعدا مسئولا.
Wannan ya tabbata alƙawari ne abin tambayo ga Ubangijinka.
ويوم نحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Ran da muke tashin su da abin da suke bautawa ba Allah ba na gumaka, sai a dinga cewa da su yanzu shin ku ne kuka ɓad da bayina ko ku su suka ɓad da kansu da kansu?
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء.
Sai su dinga cewa tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji, ai ba zai kamace mu a ce mu riƙe ababen bauta ba kai ba.
ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Sai dai Ubangiji kai ne ka jiyar da su daɗi da su da iyayensu, har suka mance da wa'azin da ake musu, suka ƙi aiki da Alƙur'ani, suka zama mutane halakakku.
فقد كذبوكم بما تقولون فما يستطيعون صرفا ولا نصرا.
Wallahi sun ƙaryata ku da abin da kuke faɗa, sannan ba za su iya samun damar kawo da kansu azaba ba, sannan ba za su yi taimakon kansu a wannan rana ba.
ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Duka wanda ya shirkanta wani da Allah cikin bauta a ran nan, sai mun ɗanɗana masa azaba mai girma.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Ba mu aiko gaban ka ba ya Annabi sallallahu alaihi wasallam na manzanni, sai dai sun kasance suna cin abinci kuma suna tafiya cikin kasuwanni irin yadda kai ma kake yi.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة.
Ai mun sanya shashin ku jarraba ne ga shashi, wanda yake mara lafiya jarraba ne ga mai lafiya, wanda yake maɗaukaki jarraba ne ga wanda yake makaskanci. Haka dai Allah ya tsara rayuwar.
أتصبرون.
Magani za ku jure, kowa zai haƙura da abin da Allah ya bashi, zai tsaya inda Allah ya tsaye da shi.
وكان ربك بصيرا.
Ubangijinka ya tabbata mai ganin komai, mai ganin wanda yake mai raki da wanda kuma yake mai juriya ga hukuncinsa. Salati 10 ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Istighfari 12.
Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya daga masa da bayansa, Allah ya ji kan magabatansa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين.